قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا
Baka bani tambayoyi ba, Malam Idris, sai na zo in ta kame kame. A riƙa bani ina gani ina zaɓa. A riƙa bani don Allah.
قد ضلوا وما كانوا مهتدين. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن
Akramakallah, ai ka san za mu fara karatu.
وفرشا.
Sai dai kawai a shiga da shi gida kuma yanzu.
مما رزقكم
Ai ka san za mu fara karatu, akramakallah, ƙarfe 5.
ولا تتبعوا
To ai ba zai yi kai min waya ina wajen karatu ba, Malam Yusuf. A ƙarfe 5 daidai ne yanzu.
لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا.
Wannan a bar su.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 4 ga watan April shekara ta 2022 miladiya. Muna ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a ina zaton aya na 100 ko aya ta 100 a cikin Suratun Nisa'i, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathira wa sa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدرك الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wanda ya fita, mun yi magana a ayoyin da suka gabata, mun sani suna magana akan tunawa waɗanda suka musulunta suka ƙi hijira, girman laifin ƙin hijira bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannamu wa sa'at masira. To Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya ma waɗanda suka iya fitowa suka yi hijira ɗin duk da haka, man yuhajir fi sabilillahi, wanda ya fita yayi hijira don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a, zai sami wuraren watan canjin rayuwa, makoma masu yawa inda zai iya komawa a bayan ƙasa, kuma da wurare masu yalwa. Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzan Allah, thumma yudrikul mautu, sannan mutuwa ya riske shi a wannan yanayin, faqad waqa ajruhu ala Allah, lallai a ladansa ya riga ya tabbata, watannan hijiransa yana cikakken ladan hijira. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai yawan gafara, mai yawan jin kai. A wannan ayan tana gaya mana man yuhajir fi sabila yajid fil ardi muragaman. Malamai sun fassara, ko da yake al-Fakharrazi ya ce muragaman abin da ake nufi watan wajen daga margamu an fil kuffari ne, watan wajen turmuze hancin kafirai, watan yajid fil ardi muragaman, idan ya fita aka takura shi a waje, aka hana shi sukuni, in ya fita to farkon abin da zai fara samu daga fitansa shine makiyansa da suke cutar da shi, wanda suka hana shi sukuni, suka hana shi zaman lafiya ya ibadan shi, to bakin cikinsu zai samu. Sawa'un yana jin daɗi a inda yake jin daɗi, baya jin daɗi, rayuwa ta yi masa kyau ba ta yi masa ba, bakin ciki zai dami waɗancan waɗanda ya bari. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya fara kawo muragaman ɗin, saboda farkon abin da yake damun wanda aka bari ɗin nan, a wanda suka saba cutar da shi da yanzu ya fita ya bar su, shine damuwan yanzu ya fita ya tafi, shikenan ba su sami wanda kuma za su ci gaba da cutarwa ba. Wasa'a kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai yalwata masa. Galiban a mutum har akan hijira kenan wannan fi sabilillahi, to akan kowane irin fita ma, idan ɗan adam ya bar gida da niyan zuwa ya nemi wani abu saboda gida abubuwa sun yi tsauri, sun yi wahala, to za ga zai sami yalwa a inda zai tafi, zai sami buɗi a wajen da zai tafi ya je nema, saboda ya ji fil ardi muragaman kathiran wa sa'a a wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Wannan ayar wato tana nuna mana, kamar yadda aka sani, girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake Alqur'ani, malamai sun ce tun daga Bakar hannasu yana nuni ne da girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai ayoyi wanda suke azimatu dilala, wato suna da ƙarfin nuni zuwa ga wannan girman matsayin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani dai duka magana nan ana yi ne akan hijira daga Makka zuwa Madina, barin Makka a koma Madina. Sai gashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, duk da Makka nan ne ɗakin Allah, nan ne mafi girman garuruwa a wajen Allah subhanahu wataala, ko da ke matsalan saɓani, Imamu Malik ya saba da mafi yawan malamai a cikin wannan, shin ibada a Ka'aba shi ya fi koko ibada a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A wajen Imamu Malik, ibada a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi, saboda a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, a nan yake kwance. To ala kulli halin dai mun sani mafi girman garuruwa ita ce Makka. To amma nan ne ɗakin Allah, mafi girman ɗakuna, mafi girman masallatai.
Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira daga Makka ya fita, sai Allah subhanahu wataala ya daina kiran Makka Makka, ya daina kiranta da kowane suna, sai ta koma gidan shi mai hijiran, watan gidan wanda zai bar. Sai gashi Allah yana magana akan wanda zai hijira daga Makka ya je wajen manzan Allah a Madina, yana cewa man yakhruju min baitihi, ba min Makkata ba, min baitihi, wanda ya bar gidansa, inda zai bari fa Makka ne, amma yanzu ya koma baitihi saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya ciki. Daɗin daɗawa, wajen manzan Allah za a je, amma sai Allah ya mai da kaman shi ma Allah na can tare da annabi. Sai ga Allah yana cewa muhajiran ilallahi wa rasulihi, zai tafi wajen Allah da manzan Allah. Wato inda zaka tafi a can Madina, zaka je wajen Allah ne, zaka je wajen manzan Allah. Man ya haruj min baitihi, nan Makka ta koma gidanka, can inda za a tafi wajen manzan Allah ya koma wajen Allah da manzan Allah. Haka kuma shi ma a hadisin hijira da muka karantawa a al-arba'un nawawiyya ko, innamal a'malu bin niyyati ko bin niyyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah, ba fi sabilillahi ba. Akwai bambanci tsakanin faman kanat hijratuhu fi sabilillahi da kuma ilallahi, wanda hijiran shi ta kasance wajen Allah za shi da wajen manzan Allah. Saboda mene? Saboda wajen annabi za a, sai Allah ya mai da abin kaman zuwa wajen annabi dai shi. Duk dai saɓani ne, amma dai mafi shahara damratu. Dai wane ne ya fita daga Makka, yanzu Makka ta koma gidansa, ilallahi, zuwa wajen manzan Allah, wa rasulihi, thumma yudrikul mautu, sannan ya isa, faqad waqa ajruhu ala Allah, to lallai ladansa ya riga ya cika a wajen Allah. Wannan wa ta'ala. A sabon Allah mun sani abubuwa wanda ake yi ba aikata ba, matakai huɗu. Akwai abin da malamai suke ce ma hajisu, sannan akwai khatiru, sannan akwai mu, sannan akwai azmu. Watan akwai abu zai dan faɗo ma mutum a rai kawai, hajisin nafs, rai ta dan raya riya raya, zai iya wuce nan ya kai zuwa ga khatiri. Ko da yake khatiri a ka'ida a istilahin ma'abutan shi, in suka ce khatiri suna nufin abin da yake zuwa daga ake nufi da khatiri, abin da zai zo ya dan zauna a rai din, rai ya ta riya ma mutum, ya ta zama a ran shi yana son aikata wannan barnan, amma bai aikata ba, kuma bai niyan aikata ba, amma yana ta riyawa a ran shi yana son yayi. Shi ma wannan in bai aikata ba yana cikin ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Sannan akwai niyya. Wasu ba su sa niyya, suna niyya. A nan muka ce niyya shine mutum ya niyyan zai yi a ran shi, ya sa ma ran shi, shi ko wannan abin da ake yi na barnan nan, na saban nan, shi ma zai gwada yi gobe. Ya yi niyyan yi, idan bai aikata ba har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi ladan fasawa, sai ya rubuta mashi wannan saban a matsayin biyayya saboda ya yi niyya ya fasa. Akwai azmi, shine mutum ya himmatu akan aikata barnan, a ƙila har ya tashi ya tafi inda zai aikata, ko har ya yi shiri, ko kowane abu. Kamar yanzu misali 'yan ta'addan nan, kila har ya ɗauko bindiga ya shirin fitowa titi, kaga ya himmatu, sai ya ji wani kira daga wajen Allah, misali zuciyan shi kenan ake nufi, nake nufi, sai ta bashi cewa kai, wannan abin saban Allah ne, bari in bari. Kaga ta ba, shi ma Allah zai goge ya canza mashi wannan mummunan nashi zuwa kyakkyawa. Sami daman aikatawa ba ya ƙi ba, Bai sami daman aikatawa ba. Kai shine zaka ji an ce niyyatul mu'mini ablagu min amalihi, ko ka amalihi, ko khairun min amalihi, ko duk dai mustalahat da ake bashi. Wato dai ko niyya yayi a ran shi zai aikata, sai wani dalili yasa bai sami daman aikatawa ba, Allah zai bashi ladan wannan niyyan nasa. Wannan daga cikin girman rahamar Allah da ya ce rahamarsa ta lulluɓe azaban shi. ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله ثم يدرك الموت فقد وقع اجره على الله. Shikenan ladansa ya tabbata, yana da cikakken ladan masu hijira. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Na'am, idza darabtum.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا